Ku ban kiɗan sulhu Zamfara zani.
Ga shehi ga Matawalle.
Kun ga dama ku zo ku raka ni.
Ga shehi ga Matawalle.
Kun san riga arzikin ta Fulani.
Ga shehi ga Matawalle.
Nauyin kiɗan shi ka ƙara zuga ni.
Ga shehi ga Matawalle.
Munafuki kar ka ƙara kula ni.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle.
Mun Zamfarawa maraba da lale.
Ga shehi ga Matawalle.
Munafukan gefe sai ku sulale.
Ga shehi ga Matawalle.
Mata na aure a bar su a kulle.
Ga shehi ga
Kayan ƙwarai mun ka zo mu yi talle.
Ga shehi ga Matawalle.
Lema matsadin jikinki a bule.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle.
Ita kasuwa arzikin ta mutane.
Ga shehi ga
Murhu ko ya saba ɗauke tukwane.
Ga shehi ga Matawalle.
In ka ji cara ka san zakara ne.
Ga shehi ga Matawalle.
Duba rudu jikin sabula ne.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle.
Ga shehi ga Matawalle. Hai! Ga shehi ga Matawalle.
Ta nuna.
Ganin yadda kafafen sada zumunta suke da matuƙar muhimmanci a rayuwar yau da kullum da kuma irin rawar da suke takawa, wanda hakan ne yasa masu tu'ammali da wannan kafar kafa ƙungiyoyin masu tu'ammali da waɗannan kafafe, wanda ƙungiyar APC Social Media Crew na daga cikin waɗannan ƙungiyoyin a jihar Zamfara. Ganin alfanu da muhimmanci da illolin da kafar take tare da su yasa ƙungiyar ta shirya taron wayar da kai na kwanaki 2 domin gabatar da maƙalun wayar da kai akan wasu abubuwa da suka shafi waɗannan kafafen. Farko dai, shugaban ƙungiyar na jihar Zamfara, Activist Muhammad Lawal Gusau, da jawabin maraba da baƙi.
Wanda ya nuna mana wannan rana yau, dukkanin manyan baƙinmu waɗanda muka sa ran su halarci wannan taro sun hallara, duk da cewar suna da ɗimbin ayyuka a gabansu, suna da ɗimbin ababe a gabansu, amma suka bari suka halarci wannan taro. Muna godiya gare ku kuma muna muku barka da zuwa. Haka zalika dukkanin matasa da ke wannan guri, muna godiya ga wannan halarta da kuka yi, muna muku barka da zuwa. Muna fatar wannan taro da za a yi, Ubangiji Allah ya nuna muna an yi shi lafiya kuma an ƙare shi lafiya, kuma mu yi amfani da ainihin ka bayanai da masana za su muna a wannan guri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga nan aka gayyato Malam Sani Abdullahi, wanda malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria, wanda ya gabatar da muƙalarsa ta farko da ya fara da gabatar da tarihin kafafen sadar da zumunta tare da yadda ake yada labarai a waɗannan kafafen.
Before you at this moment to address this important wani topic da yake very important as far as wannan lokacin is concerned. That is an era which we call a digital era. Okay? On a topic which is topical, which reads "Creating awareness on harassment of leaders and spreading fake news on social media." Wato yaɗa labarai wanda yake na ƙanzon kurege a kan social media da kuma cin zarafin shugabanni. So wannan issue na yaɗa labarai labaran ƙanzon kurege, okay, da kuma cin zarafin shugabanni ba wani abu bane sabo. It has been with us from time immemorial. Okay? It's just that as a result of the change, the technological evolution of our time, that is, saboda ci gaba da aka samu na zuwa na canjin gaskiya. So, anyway, don't mind me. Hausa yana mun wahala. Sorry. So it is never a new fact that social media has changed the nomenclature of which the way and manner in which news are being disseminated. It was reported that almost 59% of the world population are on social media, and majority of them rely on social media as a primary source of news. News is supposed to be a Kind of information that provide an accurate, comprehensive information for the users. But unfortunately, as a result of the technological evolution of our time, the citizens' journalism have begun to take advantage of this particular technological evolution to spread what we call fake news. So instead of the news providing the actual accurate and comprehensive information that it ought to provide, is now doing the opposite by providing fake news. Moreover, internet news is based on zero-sum game, that is, winner takes it all. Those content producers and distributors on the internet are in a battle for attracting attention, advertising for revenue. They do that to boost traffic on their own site. That is to say, yawancin masu publishing a social media suna so ne su gayyato, su janyo hankalin al'umma su riƙa kallon abin da suke sawa akan social media ne. Hatta mu 'yan social media crew muna ɗora ne don mu jawo hankalin al'umma. But unfortunately, unlike the traditional journalism that we used to know, which is not based on social media, that is the radio, okay, the newspapers, and the likes of others. This particular social media are based on what? When we see information, we share it first before we verify the sources. Unlike the traditional media, it is being verified before it is being shared. Fake news on social media, it is not a regional, no, it's not a national or no a regional issue, but a global one. If you remember, for instance, in the US, okay, Hillary Clinton lost in favor of her opponent because of fake news spread through the social media. Okay, this is to tell you that social media has played a very important role in determining who the victim of an election will be. To drive this point home, in Nigeria, there are a lot of fake news spread on social media. Recently, for instance, it was placed on social media, it trended on social media that US government is trying to change the old dollar notes, and that later applied to be a fake news, and it was given a certain level of legitimacy by the viewers. This is not to say that effort have not been made at global or at national level. Akwai yunkurin rage yadda ake yada labarin ƙanzon kurege a social media da kuma hanyoyin yada labarai a matakin duniya gaba ɗaya da kuma a matsayin ƙasa. A Nigeria, for instance, akwai attempt by the Ministry of Information and Culture to reduce this particular menace. And there is also an act passed by the parliament, doka da majalisar dokoki suka yi passing in 2015 on what we call cyber crime. So I don't know what is cyber crime in Hausa. I don't know. So, I don't know. So, okay. So this particular fake news is part and parcel of what we call the cyber crime. Is that okay? So the essence of this paper is to sensitize us on the devastating effect of spreading fake news, especially as they affect leaders. That leaders could be traditional, religious, or political. So, as very importantly, this particular discussion is based on political leaders. Each one of us is a potential content producer or consumer of fake news on the social media, because every one of us here has this particular smartphone of a thing, and we are on the social media. So what is then a fake news? A fake news is often used interchangeably with words like copy, forgery, counterfeit, and inauthentic. It is seen as a viral post based on fictitious accounts made to look like news reports. It is an article that are intentionally and verifiably false and could misinform or disinform.
In fact, fake news are news without factual basis. Labarin ƙanzon kurege ne duk in ka ji fake news, ba inda za a iya nemo asalin inda ya fara. Types of fake news. For the purpose of this discussion, we classify fake news into three. We have fabrication, and we have manipulation, and photo manipulation. The fabrication, for instance, is the article without factual basis, but are published in the style of news style to create legitimacy. The intention of the content producer is to misinform. Fabrication can be published on website, blog, and any other social media platform. Kawai wani ne zai zauna a ɗaki ya kirkiri labari, sai ya tura don ya yaɗa shi. Daga nan sai wani ya viewing, wani ya liking, wani kuma ya sharing. To daga nan sai ya ta yawo. Photo manipulation. Photo manipulation is about amending real images or videos to create false narrative. Irin wannan lokacin da muke ciki ya kawo wani irin ci gaba wanda yake irin na mai haƙin rijiya. Akwai yana da amfanin shi, amma kuma akwai rashin amfanin shi. Misali, akwai waɗansu software da muke amfani da su, za mu kalli hoto saboda mu batanci ga wani, sai mu cire hoto, sai mu cire wani a cikin hoton, ko kuma mu ɗauki wani mu ƙara a hoton wanda yake asali babu shi a ciki, ko kuma mu ɗauki wani bidiyo, bidiyon nan asali babu mutum a cikin shi, asalin bidiyon, amma za mu iya ƙarawa saboda wasu application da suka ba mu damar mu iya yin haka. To duka wannan a wannan lokacin muna iya yin wannan. Wannan duka ba doka ya hana wannan. What then is online harassment? Harassment is the act of bothering or aggressively intimidating someone. Online harassment is seen as a type of harassment that is done through the internet. And the ultimate aim of this particular gathering is to create what we call a responsible digital citizenship. Who is a responsible digital citizenship? It is the act of a responsible digital citizen is the ability to engage positively, critically, and competently in digital environment, drawing on the skills of effective communication and creation to practice forms of social participation that are respectful of human rights and dignity through the responsible use of technology. Social media is referred to as a computer technology that facilitates the sharing of ideas, thoughts, and misinformation through virtual networks and communication, and or communities rather. World over, it was reported that the series of social media platforms that are used range from Facebook is having the highest rating of having about 2.74 billion people users, and we have followed by YouTube with 2.29 billion users, WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram, WeChat, TikTok, and many more. Social media and fake news. Digitization of news has changed the narrative and challenges of the traditional meaning of news. Non-journalists began to engage in journalistic activity to produce its output, including news. Through their social media account, user can post information, photos, videos, and narrative about newsworthy events they witnessed firsthand. Social media has changed the distribution of news and even how news should look like. Many people now prefer to go to the social media platform for breaking news. I have given you example in the US, for instance, it was reported that in 2016, about 44% of the US prefer to go to the social media platform to get their news. So I have, and I'm sure the number has increased. Look at 2016 to date, please. And let's imagine Africa and Nigeria as a case study. In Zamfara State as our area of focus. The number can go higher than that. And Of course, in Nigeria, the most used platform is with WhatsApp. Is in a kind of study conducted, and of course, it was reported that 91% of the social media users use this WhatsApp. And of course, followed by Facebook, which is 86%, then Instagram, then Facebook Messenger, Twitter, Telegram, Snapchat, TikTok, LinkedIn, Pinterest, Skype, iMessage, Tumblr, Badoo, WeChat, among others. How a fake news spread on social media. Yaya ake yada labarin kanzon kurege a social media? It is been ana yada shi ne ta hanyar kawai da kaga labari kai liking, da kaga labari kai viewing, da kaga labari kai sharing. To nan da nan sai zagaya gurin abokanka da kake da su a social media. Su ma kila suna iya liking, suna iya sharing, suna iya viewing, su ma suna da abokai, su ma duk za su gani. Wannan shine hanya mafi sauƙi na yaɗa labarin kanzon kurege. To me yasa ake yadawa? Relevance. For media outlet to attract viewers to their website so that a published false content can benefit advertisers and improve rating. Yawanci dalilan da yasa ake yada labarin kanzon kurege shine mutum yana waɗannan masu waɗannan platforms ɗin suna so ne su jawo hankalin mutane, saboda a ƙarshe za a ce sun fi followers. That's rating, money making. Akwai waɗanda su suna yada labarin ƙanzon kurege ne don su samu kuɗi. Poor regulation of the internet. Unlike the traditional media, kamar hanyoyin yada labarai waɗanda muka sani, wanda muka taso muka sani kafin waɗannan zamani su zo, yawanci suna da waɗanda suke checkmating ɗin abin da suke yi. Misali, akwai editors. Kafin a yada wannan labarin za ka ga sun dudduba, sun tabbatar da inganci sannan a yada. Mu ko a yanzu kawai da mun gani za mu iya kirkira ma, ko kuma da mun gani sai mu yada. Subjective judgment of the producers. Wani lokaci waɗanda suke ƙirƙirar labarai sukan zaɓi abin da za su sa wanda zai jawo musu hankali da wanda kuma ba za su sa ba, ko da yana da inganci. The audience also play a very important role in determining whether a piece should be fake or real. Mu da dukanmu da muke nan wurin muna da hannu a wurin wani abu ya zama yana da kyau ko yana da inganci ko kuma bai da inganci. Idan misali wani ya kirkiri labari ya yada, zai zama an fara bashi inganci ne lokacin da kowa da kowa ya fara sharing, nan da nan sai ya yadu. Amma idan ba mu yada ba ko kuma ba mu yarda da shi ba, to ƙarshe a tun a wurin da ya kirkire shi a wurin zai kare. Generally, there are two motives behind spread of fake news. One is ideological and the other one is financial. The ideological one are for the content producers to produce, to promote particular idea or people that they favor, often by discrediting others. Akwai wanda yake da aƙidan cewa shi tunda yana son wani, to zai iya yin ƙarya kowane iri a kan social media ya dora, sabida kuma idan ya ƙirƙiri ƙaryar na ya dora, ba kawai da ya ƙirƙira ya dora din da sauƙi, duk da shi ma ba kyau, amma zai ɗauko wanda ya ƙila misali akwai ɗan takara guda biyu, ɗaya yana party A, ɗayan kuma yana party B. Shi kuma yana son ɗan party A, sai ya dinga ƙirƙirar ƙarya yana ɗora akan na ci gaba akan ɗan party A ɗin shi. Wancan kuma sai ya ƙirƙiro wani abu akasin haka sai ya manna mishi shi ba. Duka wannan babu kyau. So financial benefit, akwai waɗanda kuma saboda kawai don su samu kuɗi za su iya yin komai, za su iya ƙirƙirar labari kowane iri don neman kuɗi. So effect of fake news. Fake news instigate confusion, tension, and disharmony. It undermines the traditional journalism legitimacy. It takes a form of credibility by trying to appear like real news. It undermines the contribution of social media. It may lead to crisis in society. Labarin ƙanzon kurege da kuke gani yana da haɗari, yana iya kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma.
Saboda yadda ka zo ka ɗora shi, mutane suna gani, "A wane ne ɗora? Kai, wane ba zai ƙarya ba." Sai dan sai ya fara yawo, wannan na viewing, wannan na sharing, wannan na liking, sai ga ya yawo a nan, ya fara zama kamar da gaske. Daga nan sai mutane su fara canza tunaninsu akan wani abu, kafin ka ce ƙila an haɗa wani da wani. Daga nan kuma magoya bayan wani da wani sai su fara faɗa. To haka bai da kyau. To a wannan gaban ne nake so in inviting wasu mutane da za su ɗan nuna muku yadda abin yake. Suna kusa? The 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended, okay, under section 39, okay, subsection 1, has given us the right of freedom of expression. Okay, akwai dokan constitution din Nigeria ya ba mu dama mu faɗi ra'ayinmu akan kowane abu. Sannan akwai wasu dokokin da suke kamar Universal Declaration of Human Rights, ya kuma ce waɗannan right ɗin da muke da su offline, that is waɗannan da muke right ɗin da muke shi na expression ba a kan social media ba, su ma a protected ɗinsu online. Sannan kuma waɗannan dokokin da suka ba da damar mu yi waɗannan abubuwan, shi wannan constitution ɗin na 1999 ya kuma ce ka kare mutuncin ɗan uwanka, ka kuma sabida doka za ka iya rasa wanda, sabida tsaro za ka iya rasa wannan damar na expressing ɗin right ɗinka. Wannan ya yi stating ɗin shi a section 45 subsection 1 of the 1999 Constitution. In kun duba ƙarƙashin shi za ku ga wannan, za ka iya rasa right ɗinka to expression sabida defense, sabida kare mutuncin da wani, ka nemi ka ci zarafin wani, to in aka kai ga kotu za a iya punishing ɗinka, duk da doka ya ce kana da dama. To kuma akwai limitation, that dama is not an absolute one. And of course on the, okay, are they ready? Okay.
Tare da gabatar da kware-kware wasan kwaikwayo wanda ya mai da hankali akan wayar da kan al'umma akan illar yaɗa labarin ƙarya a cikin al'umma da kuma abin da hakan zai iya haifarwa ga duk mai yi.
In ce bai taimakon al'umma, wani lokacin kusun wallahi zan mai kare. In ce bai taimakon al'umma, yanzu kina ganin ta rikice ga social media.
Mai gida, ina gudan maka.
Ah, kina gudan mini?
Babu kyau ba.
Ina aka kyau?
Babu kyau labarin.
Da yan ga tukunya ki bushe, da yan tada tukunya ki wani kanka ka kana.
Kowane, amma dai.
To na rantse da Allah kina yin gidan kuma in kinka matsa ne. Wallahi kina
Mai gida, ka san ana hukunta mutane da ku.
Ni Honorable Kusundo ya yi wuf da miliyan 800, har yanzu ba a san inda sun kai ba. Daga sunan za a je a so magani a sa asibiti. Ai Allah Allah ya fara da shi.
Gaban ka an kai.
Eh?
Gaban ka an kai.
A ke ina wanki? Kin san yanzu ƙarya ma kala kala ce, akwai mai remote, akwai mai network.
Amma yana gudun wa.
Eh? Yawwa. To nan da minti 30 ka saurari abin da zai faru. Tashi mutum ya kake asibiti wurin awo. Ko kuma na
A kwata kwata dubu ya turo shi. A Kaura na Madina. Ka duba mana, duba.
To amma Shi ina ya samu sahihancin wannan labari?
Ya turo shi.
Ah, ai ni na san honorable mutum ne mai ƙoƙarin taimakon al'umma wajen gudanar da ayyukan shi. Ya za a ce ya yi da kayan al'umma, ya yi da kayan talakawa?
A kan tsaya. Ne kwa ruwana. Na tabbata Kaura na Madina ba shi karya. A kuma ni ko ba sai kale ba. Ba abin da ya sha mini kai.
Kai shi an matsala ka, akwai matsala cikin wannan al'amari fa.
Da matsala.
Kiyaye doka da oda.
Gidan haya ce matsala.
A'a.
Gidan haya ce matsala, mutum 19 ba.
Kada ka yi lakin.
Ni, he, har da comment.
Akwai matsala. A kiyaye Doka ko yaushe muna a kiyaye doka.
Ran banjo da ya tsamanta. Wani ka so ka gaya mani. Akwai na kwata duko.
Ina son in gaya ma cewa ne ita doka babu wanda ya karhinta. In ba a kiyaye doka ba akwai wahala.
A'a, wanda ka kanu. Kana hasada za mu followers mu samu kuɗi. Kwanan kwata dubu akwai rigima tsakanina da haka yi ka gani.
Allah ya kyauta. Ita dai doka kowa bi ta zai zauna lafiya.
Mata ta ba bare ne ya bace wallahi na ma ji maraye ne wallahi ofisa. Wallahi tallahi sai da sakataren gwamnati ya ce min ka in yi, ka in yi. Ka ga ban ji maganar magabata ba. Ofisa, wallahi maraye nake ofisa. Wallahi maraye nake.
I go punish you. Are you mad? Sit down there. Sit down there. Are you mad? Remove your space. I go punish you.
Wallahi gwaggwanta bata taho ba. Gwaggwanta bata zo ba.
Sai wuri guda muna kai.
Ya mai girma mai shari'a. Yau 3 ga watan 12. Yau ya mai girma mai shari'a. Yau 3 ga watan 12 shekara
Shut up your mouth, idiot. Are you mad?
Ana Ƙaura na Madina da labaran ƙarya da ƙage a social media.
I go punish you.
Kotu ta dinga la'akari da marayu.
Listen.
To. To.
A ƙarƙashin doka ta Cyber Crime Act, sashe na 24, ƙaramin sashe na 2, ta ce duk wanda ya yaɗa ko ya yi dalili na labarin ƙarya ta hanyar yanar gizo, domin wanda wannan ka iya kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma, to doka ta yanke masa shekara 10 a gidan kaso.
Stop. Guy, my friend. Go down, go down.
To.
Are you mad?
To.
A doka ta yanke masa shekara 10 a gidan kaso da kuma tarar naira miliyan 25. Sannan kuma kotu ta yanke wa masu liking da comment hukuncin a wata 6 babu beli. Wannan umarnin kotu ne.
Da azumi a ubada. Da azumi a ubada. Da azumi a ubada.
Wallahi tallahi ranar kuka ce sai ka bari na yi kuka. Wallahi sai ka koka. Yanzu saboda Allah mai shari'a ni maraya nake. Hukuncin ga ya mai girma mai shari'a a taimaka mata ta ba marainiya bace a yi mata shiri don Allah a taimaka a ƙyale ni. Wallahi kana ka yi miki shi.
Wallahi kaura ka cuce ni.
Daga kun ga na rubutu shi kenan.
Ai da ma sai da ni gaya ma. Kuma kai ma na gaya ma.
To ka gani ko ka ga gidan yari ga dole in sha gari. Dole in sha gari gidan yari ga. Wallahi ofisa yana yi ba.
A kaga abin da nake shaida ma. Kuma kai ma kaga abin da nake shaida ma.
Saboda ni na ga dan azumi a ubada sai da sa ne ka to bana.
Ai ina gaya ma ita dokar ƙasa babu ruwanta da wani abubabanka. Babu ruwanta da wani akakanka.
Amma ko ba ta kula da maraye.
Babu ruwanta da kowa, tana hukunci akan kowa matsawar ka isa shekarunka sun kai na ɗaukar hukuncin da doka ta ta.
Wayo wayo ba baka ce ta.
A
Wayo ba baka ce ta. Ubanka ya cece ka.
Abin da nika so in shaida ma, ina so in shaida ma don ka ƙara kiyayewa. Ita wannan doka ta ƙasa a ta tanadi hukunce-hukunce kamar yadda ka ji mai girma mai shari'a ya gaya ma. Kuma wannan dalilin ne yasa a kore yaushe shugaban a kore yaushe mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara yake ƙoƙarin haɗa kan al'umma domin ya nuna masu muhimmancin yaɗa labari da gaskiya. Akwai mai girma shugaban hukumar gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara, shi kanshi a koyaushe tsaye yake ƙoƙarinsa ya ga cewa duk masu tu'ammali da wannan harkar da kake gani sun tafi bisa kan gaskiya kuma sun tafi bisa tsafta. To abin da muke kira a nan shine ita wannan.
Bello University domin ɗauko babban malami domin ya zo ya wayar da kan al'umma, ya sanya mana ilimin yadda za mu tu'ammali da wannan. Ba don komi ba ne, don mu tsira da mutuncinmu. Mu ba mu wahalar da kanmu ba, ba mu wahalar da iyayenmu ba, ba mu wahalar da masoyanmu ba, ya kasance mun aika da tantagaryar sako na gaskiya. Idan kai ma mutum kasafi, kada ya abun da bai yi ba don yana jagora, ko don kana da wani ƙaiƙayi ba ka so ne, ko don ka nemi wani abu bai ma ba, ba daidai ba ne ka rubuta cewa ya ci kuɗin talakawa kamar yadda ka
To kun hajiya.
To don haka ita wannan ƙungiya mai albarka da sauran jagororinmu, muna kira ga sauran 'yan uwa, duk wanda bai da tantagaren masaniya akan abun da zai yada, to don Allah ya kashe data ce, ya haƙuri gai ya sa uwaye ne cikin musiba kamar kai yadda ka sa 'yan uwanka da mahaifanka yanzu a cikin.
Wallahi wanga ƙungiya ta zama mai na asiri. Ke ko ABCD social media turukawa. Ta cire ni, ta cire ni. Yanzu gidan yari kai gani.
My friend, we are go, go. Why you
Kai na wuce da kuɗi.
Go. Da
Honorable Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, ya fara da gabatar da kasidarsa wanda ya fara da gabatarwa amfanin social media da kuma illolinta.
Kafofin sadarwa na zamani na social media su taka wajen kawo ci gaba a siyasa. Kuma kamar da na ce, na kasa kasida ta kashi huɗu. Na farko akwai gabatarwa, sannan akwai amfanin social media, akwai rashin amfaninta, akwai kuma shawarwari da muka ba da game da za a amfani da social media, sannan kuma da inda a conclusion. Amfanin kafofin sadarwa a wajen siyasa, kamar yadda na ce, kafofin sadarwa na zamani da yake mafi yawancinsu masu amfani da su matasa ne, suna sawa matasa sha'awar shiga cikin hidimomin siyasa. Kamar ku yanzu, na san mafi yawancin ku ba takara kuke ba, amma kuna ba da lokacin ku wajen tallata ko dai jam'iyya ko kuma 'yan takara a cikin wannan jiha. Don haka kaga ta kafofin da kuke, mafi yawancin ku girman da kuke da shi ma ya fi mafi yawancin wasu 'yan siyasa a cikin wannan jiha, saboda shugabannin suna kallon abin da kuke. A na farko kenan. Na biyu, sanar da sauran jama'a halin da hidimomin siyasa suke ciki. Da kuma na uku, kafofin sadarwa na tallata 'yan takara, kawo live streams kamar yadda na ce, da kuma hidimomin siyasa. Sai kuma na huɗu, ire-iren 'yan siyasa irin su Barack Obama na ce, irin su Donald Trump, dukkan su kafofin sadarwa ne na zamani suka tallata su har suka samu nasarar da suka samu a ciki. Donald Trump ya so ya kawo ma ƙasar America rikici, shi yasa har yanzu siyasa America take neman ta ci baya. Na farko, suna da tsari na in an ƙirga ƙuri'u ba sa karya wajen ƙirga ƙuri'unsu. Ba mu san dai abin da zamani zai zo da shi ba, amma bayan an ƙirga ƙuri'u a America, Barack Obama ya ce bai yadda ba, an yi mai zuri, an yi mai maguɗi. Don haka ya tafi gidan talabijin, saboda yana da mutane masu sauraron shi a America, ya kira su ya ce su hito su je majalisar dokoki, kada su yadda da wannan zaɓe, su yi zanga-zanga domin a soke zaɓen. Kuma Allah ne ya tsare Nancy Pelosi a wannan lokaci, ita speaker ta National Assembly na America, don da sun same ta da sun kashe ta. To duk da tsira da ta yi, yanzu ba a yi wata ɗaya ba ko wata 2, aka je gidanta aka iske mijinta aka daba mai wuka da nufin an so a same ta ita ma a kashe ta. To kaga suna daga cikin illolin social media, saboda wasu mutane in suna son ka, kawan mahaukata suke zama, ba su ganin laifinka, ko an faɗa maka gaskiya ba su yadda, don tsananin tsaba so da suke maka. To kaga irin wannan so, so ne na fitina. Sai kuma kafin zuwan irin su waɗannan kafofin yada labarai na zamani, sai dai ka yi amfani irin kafofin su Sa'idu Mai Shanu. In ka zo sai an yi lissafin nawa za ka biya. In talabijin ne, sai an baka kuɗi a advert ɗin da za a faɗa maka nawa za ka biya, kuma da tsadar tsaya. Don haka sai a sassafta, Sa'idu. Ko kuma ka hito da tsari na kamfen na bin mutane gida-gida kafin fitowar social media. Sai dai ka hito da tsarin ka na kamfen na bin mutane gida-gida, ka bi su kana neman ƙuri'unsu. In ma kuɗi ake so a tara ta wannan tsari ne, ko kuma a tara mutane a cikin hall irin wannan, masoyan su tara ma kuɗin da za ka yi siyasa da su. Sai kuma sauran yada Sako kamar da na ce muku, fitinar da aka yi a Najeriya ta EndSARS, ina ganin wannan kaifin isar da sako ne cikin sauri na abu nan na duk da yake kamfanin Twitter ya taka rawa muhimmiya wajen kawo tarzoma a Najeriya, kamfanin Twitter, kuma kamfanin Facebook da sauran kamfuna na watsa labarai kai tsaye ba sa taimaka ma ƙasashe masu tasowa. Domin kamar yanzu na ji daɗin abu da Najeriya ke yi. Idan ka zo kana da kamfanin Facebook ko kana da Twitter ko wani, to a zo a zauna da kai a gaya maka dokokin ƙasa. In ka yadda, dole ka bi su. In ba ka yadda ba kuma, ka kwashi kayanka ka bar ƙasa. Don ina jin Najeriya ta yi wata 6 kamfanin Twitter bai ba a ganin Twitter a Najeriya. Kuma wannan abin da ya kamata kenan, saboda suna son su raina ma ƙasashen Afirka wayo. Na farko, duk abin da aka yi tu'amali da su, kuɗi ake cajin ka a cikin wayarka. Da haka ba ƙananan kuɗaɗe suke samu a cikin ƙasashen Afirka ba, waɗanda ke da dokoki, waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda za su hukunta su. Amma ina ganin Lai Muhammad ya yi ƙoƙari a wajen wannan. Sai kuma na kawo muku labarin Aminu, wannan yaron wanda ya rubuta labari akan matar shugaban kasa wadda an sake shi. Mun ji daɗi saboda an ce zai fara jarabawa ranar Monday ɗin nan. To amma kuma ya kamata ya zama darasi a gare ku. Ya kamata duk abin da mutum zai faɗi ya faɗi gaskiya, kuma ya tabbatar da cewa bai abin da zai cutar da shi ba ko ya cutar da iyalin shi. Kuma da yawa yara, da yawa 'yan majalisa, misali na san akwai wani yaro nan, mafi yawancinsu ba su da aiki sai yada kamfen na wasu 'yan takara a cikin wannan jiha. To kaga yana kawo mutane, misali wanda ke gidajensu ko masu son su yi siyasa, suna sanin bayanan wasu 'yan siyasa da halayensu da abubuwan da suke son su cimma ko kuma su yi ma mutane idan an zaɓe su. Ana sanin bukatun jama'a ta hanyoyin sadarwa. Na ga kuna kawo hotunan makarantu. Ok, wannan na riga na faɗe shi. Misali, duk abin da kuka yi idan da nufin gyara kuka yi, wallahi ni ba daga na laifin ku. Misali, idan akwai wata makaranta mai buƙatar gyara a wannan jiha, kuka ɗauko hoton ta kuka yaɗa, ni ban ga akwai wani laifi a cikin wannan ba. Ko kuma misali jiha tana da matsalar ruwa, kun kawo bayanin cewa babu ruwa, ya kamata a gyara, me illa a cikin wannan in dai gaskiya ka faɗi? To don haka irin waɗannan ya kamata a ce shugabanni su ɗan sassafta kuma su yi ma mutane misali irin kuma rubuta a yi musu uzuri in dai ba karya suka yada ba. Kaga shi abin da Al'amin ya faɗi, ai bai iya kare kai ne akan wannan. Ya ce mama ta ci kuɗin talakawa ta yi bulbul. To kaga ko banza dai wannan rashin tarbiyya ne, don ta ina ganin ta yi mama da shi, bai kamata ya mata wannan ba. Sai kuma akwai wani abu yanzu wanda na gana a cikin social media, ni yana burge ni. Misali, wasu suna amfani da shi domin su yi cuta ko su saci kuɗi ko su wa mutane yaudara. Ana kawo marasa lafiya da yanayin ciwon da suke da shi, ana yadawa a cikin kafofin yada labarai. In dai gaskiya ce za ka zo ka faɗi, to me illa a cikin wannan? Amma da yake 'yan Najeriya wasu suna neman hanyoyin cuta ne, sai su nemo akawun da ƙarya su kawo hoton wani wanda ba a san shi ba, ana ansa kuɗi ga mutane kuma ana yi musu yaudara. Ni sau da yawa nakan ga irin waɗannan tallace-tallace kuma in aika musu da kuɗi. Ban sani ba ko gaskiya ne ko ƙarya suke yaɗawa. Amma dai shi ma wannan kafa ina ganin abin yabawa ne in dai mutum zai tsaya ya yi abin da ya kamata. Ka saurara sai na gama. Shugabanni na amfani da kafafen sadarwa domin saduwa da al'umma, mun riga mun yi wannan bayani. Sai kuma kafofin sadarwa na zamani sun kawo canji mai matuƙar yawa, domin kuwa sanin bayanan duniya da siyasa da tattalin arziki a yanzu ba sai manyan kafafen yada labarai ba. In kana da wayar ka ga hannu kuma ka yi amfani da ita, yanzu duk bayanan duniya kana iya ganin shi, ba sai ka jira talabijin ta kawo labari ba, ko Zamfara Rediyo ko FM ko Vision sun kawo ma labarin abin da duniya take ciki. To sai dai kuma duk da waɗannan amfanin kafofin sadarwa na zamani, to su ma suna da irin tasu fitintinu wanda ya kamata ku san da su yanzu. Na farko, an fi samun yawan labarin ƙarya ta waɗannan kafofin watsa labarai akan gwamnatoci da kuma 'yan siyasa, saboda waɗannan hanyoyi babu wani wanda ke iya tantance su, ba kamar Talabijin ba ne da adda editors da adda ɗaki na newsroom wanda in labari ya zo sai an tantance shi. Yanzu kawai kana da wayarka. Abinda kawai zan gargaɗe ku shine, don Allah, idan kun ga labari, duk yadda kuke so ku yaɗa shi ga mutane, to ku tsaya sai kun tantance sahihancin shi. Don kuna iya yaɗa labari ya zo ya zama karya. To kuma in kai labarin karya, na daidai mabiyanka za su rage. Ba wani wanda zai zama aikin shi yaɗa labarin karya a social media wallahi ya samu mabiya. Duk wanda ka ga yana da mabiya da yawa, to dole akwai sahihanci a cikin hidimomin shi na abun nan na sha'anin tu'ammali da waɗannan kafofin yaɗa labarai. Sannan kafofin yaɗa labarai na social media irin su TikTok, Facebook ko Google da Twitter sun riga sun, kamar yadda na ce, su sun riga sun mallake tunanin masu amfani da su. Kamar yadda na ce muku, America uwaye sun yi karar kamfanin Facebook cewa Facebook baya barin yaran su kwana sanda ya kamata su je su kwanta. Don wallahi in kana amfani da social media ɗin nan, abin ya zama jaraba gare ka, wayar ta kama ba ka iya rabuwa da ita. Ko koran da duk kai rashin arzikin da wayar ka babba tabbaci za ka maka kuwata za ka yi. Ina ganin haka ne ko? To sannan kuma akwai sanin sirri na mutane. Duk yadda kuke ganin wannan social media din, to na rantse da Allah akwai rashin alheri cikin ta mai yawa ga mutane, saboda duk abin da kake amfani da shi yana nan, yana nan aji, kuma ana yi amfani da shi a cuta maka. Shi yasa kuke ganin a manyan garuruwa da ƙasashe wanda suka ci gaba na duniya, idan ka zama shahararren ɗan siyasa, to la can za a zo a tono ya aka ga kamar girman ka yana son yayi yawa. Ina ji an yi wa 'yan siyasa da yawa haka na America. A China ma suna yi. In suka girman ka yana ɗaukaka, ya sai a ji a ɗauko ka inda kila an san ka taɓa yin tu'ammali da wata mata, inda ma kuka yi batsa ko ake hidimar zina, a watsa ka duniya ta gani ka kunyata. Nan take sai a ce baka da mutunci. Don haka duk abin da kuke amfani da shi, kamar maganar tashin kiyama ce ita wannan social media da kuke gani. Duk abin da kake amfani da shi yau da gobe, wallahi da shi za a tashi ka. In ka yi alheri, to da alherin nan za a tashi ka. In kuma yawan sharri kake ciki, to shi za ka fuskanta. Kuma duk abin da mutum ya shuka a hidimar shi ta rayuwa, shi ne zai girma. Ina fata kun fahimci wannan. To amma na ce duk da waɗannan matsalolin, za ka yi amfani da ita wannan hanya ya zama ta amfane ka kuma ta amfani al'umma. Misali, ya zama da duk abin da za ka faɗa a ciki ka faɗi gaskiya, sai ka samu mabiya masu yawa. Sannan ka tantance duk labarin da zai fita daga shafinka, saboda mutane suna kallon ka. Wane ne Dan Maliki misali? Wane ne activist? Wani irin halaye yake yi? Menene halin rayuwar shi? Me yake yawan faɗi a cikin hidimar ta rayuwa? Ƙarya yake faɗi ko gaskiya? To duk abin da aka san ka da shi, da shi za a kalle ka, ko a social media din ma. Sai abu na uku, ka lura da masu bibiyar ka ko kallon ka, saboda ka tantance abubuwan da ke fita daga kafarka ta watsa labarai. Na yi wannan bayani yanzu. Kuma ka zama mai haƙuri da kuma sanin amsar duk tsokanar da za a yi maka a cikin social media. Mun kamar mu yanzu misali, ba ko wani abu ne mutum zai gani a social media ya yi magana a kan shi ba, sai dai ya kalla. Saboda to ta kallon ma yana amfanin ka, wani abin da baka sani ba kana sani, musamman da in gaskiya ne. Sannan dole ka zama mutum mai fahimta al'umma. Shi yasa na ce ku tsaya ku dage ga sha'anin neman ilimi. In babu ilimi ba za ka zama marubuci na ƙwarai ba, ba za ka iya kare kanka ba. In ma kana son ka kare gwamnati ne ko jiha, in ba ka da cikakken ilimin yin haka ne, ya za a yi kai haka? To sai a ƙarshe na ce, a ƙarshe dai, su hanyoyin sadarwa na zamani kafofi ne masu isar da saƙo a cikin sauri ga al'umma, musamman akan abin da ya shafi hidimomin al'umma, ko na siyasa, ko na gwamnatoci, ko na tattalin arziki, ko na ilimi, kuma suna taimakawa matuƙa gaya wajen kawo ci gaban siyasa a ko'ina. Amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba, sun kuma zamo hanyoyi na yaɗa ƙaryayyaki da batsa waɗanda ke da matuƙar wahalar hanawa. Wannan shine takaitaccen kasida ta yan.
Daga nan an gayyato kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, Wanda babban daraktan mai kula da hidimar baƙi a jihar Zamfara, Honorable Aliyu Sanin Biki, ya wakilta domin ƙaddamar da sai da littafi da ƙungiyar ta wallafa.
Bisa ga umarnin shugabanni domin jagoranci guda biyu, kwamishina na local government da kuma ni kaina, a madadin kwamishina na Ministry for Local Government, Honorable Esfawa Dambo, muna farin cikin kaddamar da wannan littafi akan zunzurutun kuɗi naira 500,000. Sai ni kuma ɗan ƙaramin su ɗan autansu, ina amfani da wannan dama in sai wannan kwafi akan kuɗi naira 250,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jim kaɗan bayan buɗe sai da littafin, aka ci gaba da sayan littafin ɗaya bayan ɗaya.
Majalisar Gusau da Tsafe shi ma ya da tsaba kuɗi ƙasa naira 200,000.
Kamar yadda aka gabatar, sunana Honorable Nasiru Bello, ni ne mataimakin shugaban kuma jagoran majalisa masu jihar Zamfara. Na zo nan a madadin na farko majalisar dokoki, na biyu kuma na isar da saƙon mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan takarar majalisar tarayya na Maru kuma tsohon ɗan majalisar tarayya na yankin Maru da Bungudu. Kamar yadda bayanai suka gabata, lallai wannan bita da aka gudanar tana da matuƙar amfani aka yi la'akari da wannan yanayi da muke ciki a jihar Zamfara da kuma yanayin siyasa a wannan lokaci. A da haka ina ƙara jinjinawa da kuma yaba kan wannan ƙungiya mai suna APC Media Crew Zamfara State Chapter da kuma waɗanda suka gabatar da kasidu da makala da kuma sauran bayanai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kafin in wuce ko in gama wani takaitaccen bayani nawa, akwai sako wanda ya fito daga wuri uku. Na farko, a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisa, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, ta ƙaddamar da wannan mujalla kan kuɗi naira 500,000. Na biyu kuma, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisar tarayya na gobe mai wakiltar Bungudu da Maru, ya ƙaddamar da wannan, ya aiko da ba da haƙuri na cewa ya so ya halarci wannan taro, amma kuma saboda yana ɗan jin zazzaɓi bai samu ƙarasowa ba. Don haka ya ba da gudunmawar kuɗi shi ma naira 200,000 a kuma ƙasa. Yawa, to ai akwai sauran bayani. Yawa. Sai kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar Maru ta Arewa, Honorable Yusuf Alhassan Kanoma, shi ma kusan memba ne a wannan ƙungiya ta APC. To shi cin gashin kanshi yayi, dan ya ba da gudunmawa ta naira 50,000, bancin kuma gudunmawa da zai bayar wa ta majalisa. Ga su ma ƙasa sun ce a gabatar da wannan sako. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara haɗa danƙon zumunci tsakanin social media, Allah ya ƙara ce da jihar Zamfara gaba, Allah ya ba mu sa'a ga zaɓunan da za a yi na gaba. Assalamu alaikum.
A matsayin saƙonni guda uku da zan gabatar insha Allah Rabbi. Na farko, akwai ƙungiyar Sardaunan Ɗan Isa Foundation in support of Belma 2023, wanda nake sakataranta. Ina sanar da wannan ƙungiya ta Media Crew cewa wannan foundation ya kaddamar da wannan kalanda da kuɗi naira 100,000 insha.
Insha Allah. Na biyu, a madadin mai girma mai ba gwamna shawara na musamman a ofis mu na hukumar lamuran siyasa da hulɗa da jam'iyyu ta jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Ma'aji Admin, ofis ɗinmu ya kaddamar da wannan kalanda akan ₦50,000 insha Allah. Na uku, ƙungiyar da nake jagoranta ta Ɗan Fulani Foundation, ita ma ta kaddamar da wannan kalanda ₦50,000, jimla ₦200,000 kenan. So yana ma wannan ƙungiya fata alheri da irin ci gaban da aka samu, musamman ga su 'yan social media, na ɗaukakar da aka samu a cikin wannan gwamnati, wanda a tarihin su wannan shine karon farko. Kuma alhamdulillahi, ko ba zan iya misali da kowa bisa ci gaban da aka samu. Akwai yaro na wanda da buro da yake talla ga kai, amma yanzu kowa ya ga saboda koshi ko tsayi bai iya yi, sai dai ya wuri ya zauna. Wannan abun alfahari ne da jin daɗi ga ci gaban da ya samu Abdulmalik Mai Biredi. Da ina ma mai girma gwamna godiya bisa ga ci gaban da aka samu, kuma muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Siyasar mu ta Zamfara ta saitu, yanzu jam'iyyar PDP ta zama hadarin iska, hadarin kaka, ba ruwa sai iska. Za mu ci ƙaramin babu baka da izinin Allah subhanahu wata'ala. Assalamu alaikum.
A ko da na zo a wannan wuri, na zo ne domin in wakilci jagora na a siyasar gidan da su sanata Kano da Marafa, Alhaji Surajo Garba Mai Katako, domin in shaidi wannan samina ta wayar da kan 'yan uwana matasa akan cin zarafin shugabanni da ake yi na ƙoƙarin tsaftace wannan harka tamu ta social media. A hakikanin gaskiya, a lokacin da muka ga sanarwar wannan ƙungiya za ta ayyana wannan aiki, mun yi farin ciki kuma mun so mu ba da samun cikakkiyar gudunmuwa, wadda a halin yanzu mai girma Alhaji Surajo Garba Mai Katako ya ba da sako na ₦100,000 ƙasa, wanda a lokacin da za a yi babu wani kwafi da na gani ko a sanarwa na cewa za a buga, amma shi ma za mu yi a nazari da baya, kasancewa ba ma son mai alkawari na banza. A za mu yi nazari, mai magana da mai girma sanata, mu ga abin da ake iya tallafa ma wannan ƙungiya da shi insha Allah. A ina amfani da wannan dama a madadin shugaban da wannan wuri a cewa abubuwan da ke faruwa tsakaninmu, musamman a cikin gida na jam'iyyar APC, ya kamata a ce an bashi baya, mun tunkari abin da yake nasara gabanmu. A la'akari duk da ba dai jawabi zan yi ba, bari in bar wannan sai lokacin da muka haɗu wa mu shugabannin wannan ƙungiya in gabatar da abin da muka
Tsaye a nan a madadin dan uwanku, abokinku, tsohon dan social media, Dr. Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Ya so a ce yana wannan wuri, kasancewa shi dan social media wanda yake kuma a koyaushe idan aka ce za a yi taron social media, in dai baya nan to zuciyar shi tana wurin. Ya so a ce yana nan domin ya ba da tashi gudunmuwa, musamman ta bayanai da jan kunne da jan hankali da nasihohi ga 'yan uwan mai social media, amma baya nan. A madadin shi da mu magoya bayan shi, ya ce sanar da ku ya ba da, ya siyo wannan littafi ko kuma gudunmuwa ta ₦100,000. Insha Allah.
Ce na faɗi wannan kayan mayan a jiki turun magana a ɗazun. Wannan rikici da yake tsakanin jam'iyyar APC da PDP a nan Zamfara, tsakani da Allah ba abu ne wanda ya kamata a bar shi ya lalace har ya kai wani matsayi na samun saɓani tsakanin mu da juna. Na farko, muna kira ko muna roƙo, ni ba lauya ba ne, amma muna roƙo da alƙali don Allah ya duba yiwuwar sassafta condition na beli na Ikira Aliyu Bilbis. Na farko, duk permanent secretary za a nema a cikin gwamnati ma'aikaci ne, kuma ba mai so ya saba ma gwamnati, kuma babu inda Ikira Bilbis zai iya zuwa ya nemi wanda zai bi shi. Kuma mu yi la'akari da shekarun shi da girman shi da matsayin shi a cikin wannan jiha. Ni abin da nake ɗauka, wallahi dan PDP da ke sake a cikin wannan jiha ba zai iya hana APC cin zaɓe ba. To menene na wani fargaba?
Kira kuma ina son ku yaɗa wannan labari. Muna roƙo ga mai girma alƙali da ya dubi yiwuwar sassabta wannan condition na beli na kira Aliyu Bilbis. Mu bai kamata mu ta gaba da juna ba, ba maƙiyan juna muke ba. To wannan shi ne. Sannan sako na Sa'idu, ka yi ta maganan Amalgamated, ka ce an ba mu miliyan 10, kuma ka ce an ba mu mota 20. To zai ma wannan ƙungiya ta Kiru alkawari. Na farko dai, mai girma gwamna ya ba mu buses guda uku manya mai 18 seater. To na yi masu alkawarin duk da suka tashi taro su zo, za mu ba su ita kyauta, mu sa musu mai. Wannan na farko kenan, na farko kenan. A madadina da kuma ƙungiyar Amalgamated, kamar su da shugabannin wannan ƙungiya suka sani, mu namu ne kuma muna renon su. Don haka mun ba su taimako na kuɗi ₦100,000 a madadin wannan ƙungiya. Na gode.
Na APC Media Group Zamfara State Chapter, kuma da izini dai an sayi wannan kwafi ₦200,000. Sannan akwai kuma sako na matasan da na zo nan wannan waje yanzu. Alhaji Ahmad Watutu ya yi kira shi, ya kira ni, ya ce a ba su 50,000. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na tsaye nan a madadin mai gidana Injiniya Abdullahi Tsafe, kuma chief of staff, wanda kuma shine shugaban ma'aikata a fadar ko kuma a gidan tsohon gwamnati a Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. A madadin shi muna ba wannan ƙungiya, bisa ga wannan wallafar da wannan mujalla, ₦100,000. Yanzu na akwai su ƙasa, za mu yi transfer, ba mu da cash.
To su ba shi account. To sai DJ.
Honorable SA Policy and Implementation Unit, Government House, Honorable Musa Zubair Nasara Mai Layi, wanda uba ne a cikin wannan ƙungiya. Yana ba da haƙuri, ya so ya attending abin nan da kanshi ba, saboda wasu engagement da yake da su bai samu zuwa ba, amma still ya ce ba da sako a madadin shi da maintenance unit Government House gaba ɗaya. Mun ba da wannan gudunma a wannan APC Media Crew da ₦200,000 ƙasa. Sannan foundation ɗina da nake jagoranta na Kacallan Sabon Gari Foundation, shi kuma ya ba da ₦50,000. Allah ya sa a wanye lafiya, Allah ya sa kuma a tashi taro lafiya. Assalamu
Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar yadda ainihin mai girma chairman na Zamfara Radio da girma Tambarin Gusau dai ya faɗa, ina wakiltar chairman na Internal Revenue Service a Zamfara State, Akilu Dama Bungudu, wanda kuma ni ne chairman na foundation din shi, Matawalle Foundation, Akilu Dama Bungudu Foundation in support of Matawalle 2023. Ya so ya halarci wannan taro, amma kasancewar wani uzuri da ya ɗauke shi ya yi tafiya, shi yasa bai samu damar zuwa ba. So yana jinjina ainihin ga wannan ƙungiya na wannan namijin ƙoƙarin aiki da ta yi na ƙoƙarin wayar da kan matasanmu akan rubuce-rubuce a social media. Babu shakka social media tana taka muhimmiyar rawa akan ainihin jawo ci gaba da kuma ainihin nasarori ga kowace irin gwamnati da kuma tsarin shugabanci, domin ita ce ainihin kaman take tsakiya tsakanin shugabanni da al'umma wurin gabatar da korafi ko ainihin abubuwan da suka dace da kuma abubuwan da ya kamata a ja hankalin gwamnati. Amma daidai ne ku kasance masu tarbiyya, mu san abin da muke rubutawa, kuma mu sani cewa dukkaninmu abin tambaya muke a gaban Ubangiji akan abin da muka rubuta, kuma abin da za mu rubuta yana da matuƙar tasiri ainihin wurin ainihin samar da ci gaba ko taɓarɓarcewa shugabanci. Da wannan nake isar da saƙon mai girma chairman na Board of Internal Revenue na ₦100,000 da ya bawa wannan ainihin ƙungiya. Haka kuma a madadin wannan foundation din wanda nake jagoranta, kuma mu ma muna ba da gudunmuwa ₦20,000 ainihin ga wannan ƙungiya. Wasu Gabatar da gudunmuwa ta in kira guda biyu: na ɗaya ga 'yan social media, na biyu zuwa ga matasa. Matsayina na tsohon shugaban matasa na wannan jam'iyya mai albarka, kuma shugaban matasa na wannan ƙungiya ta Amalgamated, kana permanent commissioner a wannan jiha tamu mai albarka, ina kira ga matasan mu cewa ya kamata kowane lokaci mu zanki sanin abubuwan da muka yi, kuma mu san abin da ya shahe mu da wanda bai shahe mu ba. Kamar yadda Dan Maliki ya yi kira, wannan abun dubawa ne. Ni ma ina kira ga matasan mu cewa kada wanda ya kuskure ya yi involvement a cikin wannan case da aka yi, domin dukkanin mu yan uwan juna ne. Kun sani an yi lokacin da wa'yansu ba a shan ruwa wuri guda da mu da su, amma cikin iyawa Allah yau gashi an haɗe. Wanda duk bai raga wurin susa ba, shi ya san yadda zai faɗi gaba. Mu dai mun raga wurin susa, shi yasa yanzu muka aka ɗan yi da mu kuma muna tsotsa gwargwado. Na biyu, ina kira ga 'yan social media cewa dukkaninmu nan kusan kashi 99.9 dukkaninmu musulmi ne a cikin wannan hall. Bai kamata mu tashi ba a yi a gama ba mu gaya muku wani abu kaɗan daga cikin abin da Allah ya ce ba, musamman ta harkar social media. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hiyayyen halitta, bakin da bai ƙarya, magana ce magana Ubangiji ce. Wanda ya karyata magana ta ya karyata magana Allah, wanda duk ya karyata magana Allah ya san makoma dai. Ya ce wanda duk ya yaɗa muni ko wani abu na batanci ga wani, ba zai mutu ba ya koma ma Allah sai ya kasance yana aikata irin wannan abu. Kowanne ɗaya ya ishe ku. Idan za ku yaɗa maganganu, ku yaɗa alkhairi, kada da an ga posting ɗinka a ce asha wane yayo. Ni ina kira gare ku mu kiyaye, kuma Allah ya kiyashe mu. Daga ƙarshe, ina ba da tawa gudunmuwa ta wannan mujalla na ₦100,000, ko ba sai an je ko ina ba.
Sharhi, kada 'yan social media su ɗauki cewa ya zuga su akan suna iya ɗaukar wani abu su yi posting ba laifi ba ne. Kamar misali, a ga makaranta a ɗauko ta a yi posting. To yana jawo hankalin 'yan social media da mu, idan za ka yi posting, kamata yi ka yabi abin da an kai zahira. Your Excellency, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza, amma muna son ka kara mana kaza, sai ka ɗauka ba. Wannan shine abin da ya kamata 'yan social media mu fahimta. Ubangiji Allah shi kara taimakon mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, Umar Musa Foundation ta ba da ₦50,000 saboda
Na zo ne domin ba da tamu gudunmawa kamar yadda maganin sauran shugaban a madadin Matawalle Media Crew. A mun saye wannan karanta ₦20,000 wanda za mu ba da insha Allah yanzu a wannan wuri.
Amma zan kai sako gare shi cewa ga abin da aka yi, kuma kun san halin shi. Wakila abin zai ba ku kuɗin ku ba ku yi. Jira zan yi wannan da kaci. Dr. Kaura ko ya yi alkawarin cewa zai ba da kuɗi, amma a cikin haƙuri zai ba da kuɗi bayan tashi wannan.
Yanzu za mu je kai tsaye in gaito kamar yadda tsari ya nuna in gaito.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Magaji Dosara, wanda ya tofa albarkacin bakinsa da harshen Turanci a wajen wannan taro.
I was asked to come and be a rapporteur in this event, but I am now being asked to present a paper. Well, as it is, Hausawa sun ce ba a rasa nono ruga. I will surely speak or make comment on the topic being discussed in this forum. We are talking about the spread of fake news, the tilting of the thinking and conception of minds of individuals against particular personalities, particularly leaders in our society. I want to say it is because of the danger imposed by the circulation of the fake news in Nigeria To host the International Week on Fake News in Abuja, in which it spent a week, a whole week, with all commissioners of information across the country, with ministers of information across all African countries, to come and discuss on the dangers being posed by the spread of fake news, especially on our nascent democracy. During the discussion, the United Nations decided that it will focus attention on fake news, particularly in the Black African continent, to ensure that the democracies in Africa are being supported, are being promoted to bring dividends of democracy in that part of the world. And indeed, the commissioners of information, along with the Minister of Information and other ministers of information in the African continent, agreed and supported the move by the United Nations to make sure that fake news are not given the chance to prevail in the African continent. I also make an attempt to say what fake news is, which is misleading information presented as news. It is often aimed at damaging and destroying personality or organizations for the purpose of achieving goal of a particular individual. Though fake news is historical, though fake news is historical, it started in the years 1890. It has been in existence in the society globally, but its dangers and the rapid spread become eminent with the evolution of social media across the globe. However, the social media is being promoted in Nigeria and other African countries because of the rising unemployment among the youth. Many, or I can say thousands of youth are turning out of the university as graduates of various fields, but without employment. And the unscrupulous politicians who are bent in making do or die political struggle, making use of the youth who graduated out of the universities without jobs to become their publishers and continue to use the youth to be their publishers against their opponents. There is also that reason of moral decadence among the youth, which is parental responsibility, where most of our parents today are not alive to their responsibilities of bringing up and coaching their children to be responsible people in the society, and which is the reason why many of the youth today are on their own, doing what they like, irrespective of whether it is harmful to the society or not. Ladies and gentlemen, the Zamfara State government, under the leadership of His Excellency Governor Bello Muhammad Matawalle Maradun, has been making efforts in giving the orientation to the social media on several times so that they play their role to contribute to the development of the society. Just like my brother Damaliki said, many of the social media handlers today are employed in the government of Zamfara State under the leadership of His Excellency because of the love and passion he has for the youth and the social media handlers in particular. And I think it is time to reflect the good gesture of His Excellency by State in the forefront of development. The youth should understand that the state is for them, and very soon all of us here will leave you and give you the chance to lead the state. If you don't become responsible for now and decide to think of how to promote good governance and also contribute to development of the state, it will be a very Herculean task for you when you take over the responsibility of leading the state. And I hope you will use this opportunity brought by this organization, the APC Media Group, to bring you together, to give you the orientation and the sensitization of using the platform you are using on the social media to bring good to the people of Zamfara State. I thank you so much, and I wish you all the best. And on behalf of my ministry, I wish to donate 200,000 naira to the organization. Thank you.
Daga nan sai aka gayyato shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Umar Tukur Dan Fulani Mai Katako, wanda sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Honorable Yusuf Idris Gusau, ya wakilta, wanda ya gabatar da makala akan hanyoyin da ya kamata matasa su bi domin cin amfanin kafafen sadar da zumunta.
Let me stand on the already established papers presented to make my some comments and provide my input toward the success of this important sensitization workshop organized by the APC Media Crew under the able leadership of activist Mohammed Lawal. I'm highly delighted to be in their midst to deliver this paper. I appreciate the leadership of this organization for considering me worthy of delivering this paper at this time in our national political history. In Nigeria, every election year presents a major challenge for the country's political, social, and economic progress. The challenge has been magnified further by the recent trends in media consumption, fueled by the advent of social media platforms and their shortcomings. Kamar yadda na faɗa, na samu domin in tsayu gaban uwayen gidana shugabanni domin in gabatar da takaitaccen bayani akan wannan muhimmin taro na wayar da 'yan uwa da ƙara masu ilimi akan yadda ake amfani da social media ta ɓangarora da dama, ɓangaren tattalin arziki, ci gaba, zamantakewa da dukkan abubuwan da suka shafi yau da kullum na wannan rayuwa. Kuma ita social media ta shigo a wannan karni wanda ta riga ta samu karɓuwa a dukkan matakai. So social media and their characteristics, although there are many definitions of social media, I would like to describe it as a means of social engagement, interactions, mediations through the internet and other related applications. Kamar yadda aka sani, ita shigo wannan social media hanya ce wadda waɗanda suka kirkire ta domin hulɗatewa, sada zumunci, tallace-tallace, inganta ilimi, yin meeting virtually da wasu abubuwa daban-daban, wanda wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga dukkan rayuwar ɗan adam.
So bayan wannan kuma, it gives a room to share information, kamar yadda na faɗa, attend lectures, attend classes, hold meetings, market products, stay connected with friends, families. These activities are carried out through best connections on the laptop, desktops, smartphones and other devices. Kamar yadda na faɗa, ita social media an fara ta ne tun daga laptop, desktops, ta zo ta koma Android, ta koma handphones, har aka koma yanzu ana amfani da iPhones and others domin tallata abubuwa da hulɗatewa da ke tsakanin al'umma. As it is today, kamar yadda aka sani, it estimated that not fewer than 4.5 billion users worldwide. Kamar yadda aka sani, social media kimanin waɗanda ke amfani da ita yanzu a duniya muna da 4.5 billion currently. Sannan kuma use social media in Nigeria, the figure stand wanda ke amfani da social media currently a Nigeria, muna da 33 million users wanda suke dominating, wanda wannan figure din most of it matasa ne. Large number gaba ɗaya matasa ne. A Nigeria muna da mutum miliyan 33 wanda ke amfani da social media, kuma waɗanda mafi yawancinsu duka matasa ne. So muna tsammanin by 2023 mun projecting cewa social media a America kawai za a samu mutum miliyan 257 wanda za su kasance suna amfani da social media. Kamar yadda aka sani, ita social media nan ta kasu wurare daban-daban, ɓangarora daban-daban. Some of the leading social media platforms are WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Telegram, WeChat, Badoo, Discord, and YouTube, among others. Wayannan wurare, kamar yadda aka sani, suna da amfani ƙwarai da gaske. Abin da ya kamata matasanmu su ba da muhimmanci a wayannan bangarora, wayanda suka assasa su, sun assasa su ne domin inganta sha'anin rayuwarsu da kuma tattalin arzikin ƙasashensu. So abin da ya kamata matasanmu su mai da hankali a kai shine ta yadda za su amfana da waɗannan kafafe. Kamar yadda na faɗa tun farko wajen shimfiɗa, a yi amfani da shi wajen tallata kasuwanci. Akwai hanyoyi da dama da waɗannan hanyoyi, kamar yadda za ka zauna cikin ɗakinka ka rubuta, ka zagi wani ko ka soki wani, kana cikin ɗakinka, kuma za ka yi kasuwa da waɗannan hanyoyi, ka ci riba ta kuɗi, ka inganta kasuwancinka, ka inganta hulɗatewarka. So ya kamata mutane su gane kowane abu, kamar yadda waɗanda suka gabace ni suka faɗa, yana da kyau mutane su gane amfanin shi da rashin alfanun shi. So kamar yadda aka faɗa, wasu sun faɗi wayannan wurare, characteristics na social media platforms, they are internet based, mafi yawanci nan da sun faɗa, wanda idan babu a yanar gizo ba za ka yi amfani da shi ba. Sannan is the easiest way to share information or spread information faster, saboda tana da dealing da nowness. It's only on social media za ka zauna ka yi tweeting five lines or three lines, you find the information da ake expecting. Amma kai ya rage wurinka ko ka yi positive passing information ko negative, kamar da mafi yawancin shugabanni suka faɗa a nan. Sannan tana connecting mutane virtually. Wanda ke a Nigeria yana da ɗa a America, zai kira shi a video call a kowane platform, ya Kira shi, ya gan shi, su yi magana, ya gaya mashi, kuma ya fi sauƙi nan take, ba sai ka jira ka shiga jirgi ba ko shi ya shiga jirgi ya tafi, kuma ya isar da saƙon nan take. Sannan kamar yadda kowa ya sani, ita wannan hulɗa ta social media tana enhancing social interactions, the ability to connect people with new friends and build communities of people with shared vision and mission. Wannan shi ya kawo wurin ta ɓangarora irin na siyasa na APC suka shigo. Wannan yana enhancing interaction tsakanin al'umma da kuma a tallata manufofi da tsare-tsaren kowane ne, wanda wannan shi ya ba APC Media Crew dama suka shigo a jam'iyyance, suka yi wannan domin tabbatar da cewa sun tallata jam'iyyu da dama da abin da ya kamata a yi. So kamar yadda aka sani, an ta magana, akwai abubuwa da dama wayanda daga bisani ina da su zan tura ma shugabanni domin su ba duk wanda ke da buƙata. Ina da soft copy din na abin da na yi. Akwai Forces for Positive Energy, akwai fake news, akwai identifying fake news, akwai leadership harassment and others, wanda wannan it will help mutanenmu su ga abubuwan da ya kamata su yi domin tabbatar da wannan shi zai kawo ci gaba da aka samu. Haka zalika ina son in yi tsokaci ga maganar da mai gida na yi, tsohon kwamishinan yaɗa labarai, na maganar a sassauta wasu hukunce-hukunce da ake yi. Ina kallon mai yiwuwa shi mai girma kwamishina bai fahimci me aka yi a wurin ba. Gwamnati ba ta kai ƙara ba, gwamnati ba ta sa ƙara ba, alƙalai ba su nemi a kai masu ƙara ba. Jam'iyyar APC ita kai ƙara ganin cin mutuncin da aka yi ma 'ya'yanta da ofisosanta da wurare daban-daban. Kuma wannan a tsari na shari'a, a dokoki na shari'a, a ƙasa mai bin dokoki na ƙa'ida, babu wanda ya fi ƙarfin doka, ko da tsohon shugaban ƙasa ne a kowane mataki na duniya. So abin da muke so a kira ga cewa ko menene ya zo a yi shi bisa tsari, a yi ma kowa adalci yadda ya kamata, domin shugabannin ƙasashe na duniya ma a wasu ƙasashe sun yi laifuka, an kai su kotuna, an masu hukunci kuma yadda ya kamata. Ina kallon a ce wani ya fi ƙarfin doka a ƙasar Najeriya. So rantsuwar da shugabanni ke yi tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, har zuwa 'yan majalisa, har zuwa kwamishinoni, ina kallon ba daidai ba ne a fora irin wannan a ce wani ya fi ƙarfin doka ko kuma abin da ake mashi bai cancanci doka ba. So abin da aka yi, jam'iyya ta kira magoya bayan ta cewa don Allah kada wanda ya ɗauki mataki ga duk abin da aka yi. Akwai hanyoyi da ake bi waɗanda Electoral Act 2022 da kuma kundin tsarin Najeriya ya bayar cewa idan wani ya maku laifi, ku rubuta koke, ku kai ma hukumar 'yan sanda, a kai ƙara a alƙalance. Su waɗannan su doka ta ba dama su yi hukunci, ko su saki, ko su bari, ko su bari, domin tabbatar da doka da oda a dukkan ƙasa, a kowace ƙasa. Sannan babu haɗarin da ake ciki a ƙasar nan, musamman Najeriya da wasu a cikin Mu Najeriya shine na cewa idan mutum babba ya laifi ya tafi, amma idan talaka ya laifi shi za a kama a je a tsare. Ina kallon wannan rashin adalci ne, kuma ya kamata 'yan social media mu, idan kun zo ga irin wayannan abubuwa, da talaka da mai kuɗi a Najeriya doka ɗaya ta kafa su, kuma doka ta ce wannan kai laifi a yi maka hukunci, wannan idan maka laifi a yi hukunci. Shi yasa ake da hukumomin 'yan sanda, ake da hukumomin alƙalai da hukumomin zartaswa na tabbatar da cewa duk abin da za a yi shi bisa ka'ida da doka. Kamar yadda muka taru a nan wurin, idan da babu doka wani bai isa ya zo da wayar shi nan ba. Idan da babu doka, babu hukumomi na gwamnati wanda ke kula da wannan, wani bai isa ya fito da gidan shi ba. So ina kira ga matasanmu, musamman 'yan social media, a fahimci me ake ciki akan wannan. Ita wannan siyasa da muke akanta, ba za mu bari ba magoya bayanmu a sari wasu, a halbi wasu, wasu su mutu, a ce kuma ba za a ɗauki mataki ba, a ce ina ganin kuskure ne babba. So yana da kyau shugabanni a kula. Wani abu akwai inda ya kamata a faɗe shi, akwai hanyoyi na isar da saƙuna ga mutanen da ya kamata a isar musu saƙuna a koda yaushe. So da wannan muke kira, wannan taro da aka yi, Allah Subhanahu Wataala ya bamu nasara, ya sa a yi lafiya a gama lafiya. A madadin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, jam'iyyar APC ta jihar Zamfara tana ba da gudunmuwar ₦500,000 ga wayannan matasa domin ci gaba da wannan ƙungiya. Muna godiya.
Daga ƙarshe an gayyato mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda sakataren gwamnatin jihar Zamfara wakilta, wanda ya fara da jinjina ga ƙungiyar tare da kira ga masu tu'ammali da waɗannan kafafen sadarwa da su ji tsoron Allah wajen gudanar da ayyukansu.
Da wannan dama, a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, in yi jinjina ga waɗanda suka shirya wannan taro na wayar da kai ga marubutanmu na yanar gizo waɗanda suke isar da saƙo daga hukuma zuwa ga al'umma, kuma daga al'umma zuwa ga hukuma. Mai girma gwamna yana jinjina muku ga irin yadda kuke gudanar da al'amarin a ba da labari ko kuma isar da sako ta social media, ta yanar gizo. Muna kuma amfani da wannan dama in sanar da ku cewa gwamna yana alfahari da irin saƙonnin da kuke aikawa ga al'umma domin yaɗa manufofi nashi na kanshi da kuma na gwamnatin shi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda suka gabatar da kasidu wannan wuri sun yi dukkan bayanin da ya kamata a yi domin a ƙara kyautata, a tsaftace kuma wannan hulɗa ta isar da sako ga yanar gizo. Dukan munan musulmi muke, kuma mun sani cewa duk ɗan adam yana da mala'iku da suke tare da shi. Duk abin da ya rubuta ko ya faɗa ko ya yi, kowane sakan za a rubuta, kuma za a ba shi littafin abubuwan nan da ya yi gobe ranar lahira ya karanta da kanshi. To tunanin wannan kawai ya kamata mu tsaya mu tsaftace abubuwan da muke rubutawa muna yaɗa ga al'umma. Idan ka rubuta ƙarya, ka sani tana nan rubuce, kuma sai an baka ita ka karanta da kanka. Yaɗa ɓarna, wani ya yi magana yaɗa ɓarna ta ma yin ɓarnan zunubi, kamar yadda malamai suka faɗa. Saboda haka ya kamata dukanmu da Allah mu dawo mu hankalinmu, mu dawo makarantarwa ta addinin mu, addinin Musulunci, addinin da shi ɗaya Allah ya yarda da shi a bayan ƙasa, domin mu ceci kanmu a nan duniya, mu kuma ceci kanmu a lahira. Tunani da yanayi na sallah ya riga ya zo tun ɗazu, muna nan zaune, kuma ita ce muhimmi ga dukkan al'amuran da muke gabatarwa. Mai girma mai daraja gwamna yana da saƙonni da dama da ya Bayan amma dai abun da ya faɗi na ƙarshe cewa dukkan bayanin bayan taro da aka yi a wannan wuri a tace shi, a hannun tamu da shi, mu ga yadda za a aiwatar da shi. Haka kuma ya umarce ni da a sai kwafi na wannan kasida ko kuma a magazine da aka yi akan kuɗi ₦500,000. Mataimakin shi, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, shi ma ya aiko cewa sai mashi wannan kwafi akan ₦300,000. Ni kuma sakataren gwamnati, a kafin faɗinawa akwai head of service ya ce zai sai kwafi ɗaya akan ₦100,000. Chief of staff na gidan gwamnati, Malam Ibrahim Suleiman, shi ma ya ce zai sai akan ₦100,000. Ni kuma matsayina na Kabiru Balarabe na sayi ₦200,000. Kudin sun kama 1,200,000. Tunanin kuma irin ɗawainiyar da matasan nan namu na siyasa suka yi ta yi tun da aka shigo wannan wuri, da kuma makaɗanmu da maroƙa da suke wannan wuri, masu waɗanda suka shirya wannan taro, da mun fita zan aiko da ₦50,000 ku raba musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga nan sai aka ci gaba da karrama wasu muhimman mutane da suka bayar da gudunmuwa wajen ci gaban jihar Zamfara.
Madadin wannan ƙungiya ta APC a Zamfara APC Media Crew, ina karramawa da gidanmu Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Madadin APC Media Crew, ina farin cikin da wannan. Your Excellency, a madadin wannan ƙungiya ta Zamfara APC Media Crew, ina farin cikin da wannan takarda ta karramawa zuwa gare ka. Irin tallafin da ake bayarwa na wannan ƙungiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.